An ce idan mutum ya karanta Alguniya, zai ga inda aka ce in an tashi ƙiyama an shiga aljanna, za a sa Annabi Dawud alayhi salam ya karanta Zabura. Ka san yana karantawa duk iska ma shiru take, ganyayyakin itatuwa su shiru, tsuntsaye da dabbobi su shiru. Tun ya zo yana karantawa, duk ƙyamaren aljanna da tagogi da bishiyoyin aljanna da tsuntsaye sai su yi ta tafi. Yana karanta Zabura, ana jin daɗi. To lokacin da aka ce Annabi alaihi salam ya zo ya karanta Ƙur'ani, to kowa zai ji bai taɓa jin abin da ya kai irin wannan ba. Aljanna za a isa salam. Saboda haka in wanda suka saurari karatun Annabi alaihi salam na Ƙur'ani, su suka san karatun Ƙur'ani, suka ji muryarsa yana karanta Ƙur'ani a sallar asuba ko a sallar magariba ko isha ko a sallar juma'a ko a idi, to su suka san karatu. Kuma wanda suka zauna da shi irin su Abdullahi ɗan Mas'ud da sauransu, da Allah zai sa ka taɓa jin karatunsa a mafarki, to ba wanda zai ƙara karatu ka ƙara jin daɗin muryarsa. Duk wanda ya zo karatu sai ka ji bambara kwai. Allah ya sa wani ya taɓa ji. Duk wanda Allah ya yi wa baiwa ya ji karatun ɗaya daga cikinsu zai mamakin karatu. Kyauta ce Allah sosai sa ka ji. Amin. Amin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.